أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan fili na Gaskiya Dokin Ƙarfe, wanda a koda yaushe a cikin wannan fili muke kawo muku maganganu akan matsayi na Ahlul Baiti, wato iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma a yau ma kamar ko da wani lokaci muna tare da babban bakonmu, wato Malam Mustapha Muhammad, wanda ya zo cikin wannan fili yau ma domin ci gaba da abubuwan da aka kasance ana yi a cikin wannan shiri. Saboda haka insha Allah za mu kasance tare da malam a cikin wannan shiri. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, barka da zuwa wannan fili mai albarka.
Barkan mu juna, Malam Anas.
Kuma muna muku jajantawa dangane da wannan dare na wafati na wato al-Imam As-Sadiq alaihi salam.
Allah ta'ala ya karɓi ta'aziyya.
Yan uwa masu kallon mu, kafin mu shiga cikin shiri din kai tsaye, insha Allah za mu dan je kaɗan mu dawo domin mu zo mu fara. Saboda haka ku kasance da mu a cikin wannan fili.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Yan uwa, barkanmu da sake dawowa cikin wannan fili, da fatan insha Allah za ku ba mu lokacin ku tun daga farkon wannan shiri har zuwa ƙarshen shi. To a akan makalla, kafin mu fara shi wannan shiri din wa ko kuma in ce kafin mu ci gaba daga inda kuka tsaya wancan sati ko kuma sati 2 da suka gabata, zan so kuɗan yi mana kuɗan ce wani abu dangane da wa shahada ko kuma wafati na al-Imam Sadiq, wato shugaban ita wannan mazhaba ta Ja'fariya.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. أعظم الله أجورنا وأجوركم. Malam Anas, kamar yadda ka yi bayani cewa muna daren shahada, ko kuma a wani lissafi yau ne ranar shahada ɗin ta shi Imam Sadiq alaihi salam. Kila kusan sati 2 mun yi ishara da ɗaya daga cikin wuraren da waɗannan a'imma masu albarka gangan jikinsu yake kwance a ciki. Alayyata halin, Imam Sadiq alaihi salam shine imami na shida daga cikin a'imma ko shugabanni na wannan makaranta ta Ahlul Baiti, ko kuma a ta'abiri daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaba ko khalifa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na bakwai, na shida a cikin khalifofi da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khalifofi guda 12 za su fito, kuma tara daga cikinsu dukansu tsatsan Imam Husaini ne alaihi salam. Imam Sadiq ɗaya ne daga cikin waɗannan khalifofi, sannan kuma shine za a iya cewa shine ya kafa wato kafuwa madarasa ta Ahlul Baiti a matsayin mazhaba ko fiqhu ta fiqhu ko kalami ko wani abu makamancin haka a lokacin shi. Imam Sadiq, akwai duk da yake akwai saɓani a wurin ruwaya cewa an haife shi ne a shekara ta 80 bayan hijira, wasu kuma suna cewa an haife shi a shekara ta 83 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Imam Sadiq, kamar yadda muka sani cewa mutum ne wanda ya yi rayuwa a lokacin da gwamnatin Abbasiya, tsakanin gwamnatin Abbasiya da ta Banu Umayya, wato sun samu wannan, shi ɗa ne ga Imam Ja'far, Imam Muhammad Baqir. Sun samu wannan dama ne ta yada saƙon ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da karantarwa ta wannan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam yayin da daular Banu Umayya take gab da faɗuwa, wato suna cikin rikici tsakaninsu da Abbasiyawa. Wannan dama din ya jaza su A'imma alaihimus salam, wato shi Imam Baqir alaihi salam, mahaifi ga Imam Sadiq, ya yi amfani da wannan dama ɗin wurin intisharin wannan saƙo na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na hakika. Wannan kuma ya ɗauke hankulan azzalumai daga kan shi imam ɗin, sun shagala da kansu wurin kare kujerunsu. Yayin da wannan Banul Abbas suka taso suna da sha'ar ko slogan ko wani abu na cewa sun fito ne domin kare martaba gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam dangane da irin cin kashi da cin fuska da ake zuri'an ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Banu Umayya suka yi masu cato, sai suka zo ya junansu suna wannan karo da junansu.
Na'am.
To wannan ya samu dama Imam Baqir ya isar da wannan sako. Sannan shi ma Imam Sadiq bayan tafiya Imam Baqir ya yi abin da ya yi, wanda kuma shi ne kusan ginshiki na fitar da abubuwa da suka mafi yawansu daga cikin hukunce-hukunce na fiƙihu da makamantan haka daga Imam Sadiq alaihi salam ne.
Na'am.
Kuma wannan bawan Allah ya yi rayuwa kamar yadda sauran iyayen suka yi rayuwa mai tsanani a cikin daula wacce take azzaluma, kuma suna cikin waɗanda suka ga bayan shi a lokacin da rayuwar shi ta zo ƙarshe.
Na'am.
Wannan a taƙaice kenan dangane da Imam Sadiq. Shi yasa yana da sunaye kala-kala waɗanda ake kiran shi da su ko laƙabi.
Na'am.
Idan abun ya inganta, ana kiran shi da Sadiq, sannan kuma ana kiran shi da Fadil, ana kiran shi da Sabir, ana kiran shi da Tahir, ana kiran shi da Qa'im, ana kiran shi da Alkafil, ana kiran shi da Umudu Sharaf. Ga sanan dai sunaye, laƙubba kusan guda 10 ake imam guda bakwai. Ana kiran shi kuma da Munji, wanda kuma dalilin wannan kiran shi da Munji din, mutum ne wanda ya tsamar da al'umma daga fadawa cikin yanayi, wanda kamar yadda ne magana ne ishara cewa shine wato mu'assis ko kuma wanda ya kafa wannan makaranta mustaƙilla ta gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam a matsayin bahasi duka wanda suka shafi fiqhu ne da kalam da wane ne, wanda kuma shine malamin duka waɗannan malaman mazhabobin guda huɗu da ake magana, wanda suke malaman mazhabobin sunna ne, wanda kuma dukan sun tsuguna gaban shi sun yi karatu.
Na'am. Na'am.
Wannan ɗaya daga cikin abin da ya shafi Imam Sadiq alaihi salam.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Da kuma a irin za mu ce a irin wannan rana ɗin ne Allah subhanahu, a irin wannan dare ɗin ko a irin wannan rana, tunda na ce lissafi biyu ne, Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ran shi a cikin wannan wata na Shawwal.
Na'am.
Wannan kuma muna ta'aziyya ga dukkan maraji'ai na makarantar Ahlul Baiti farko, sannan muna ta'aziyya ga shi sahib al-asr wa zaman, sannan muna ta'aziyya ga dukkan 'yan Shi'a da kuma masoya gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a duk inda suke a cikin wannan duniya din, dangane da wannan shahada ta imami na shidda daga cikin imamai na gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Na'am. To da kyau, akramakallah, da yake a wancan shiri da ya gabata kun yi magana akan abin da ya shafi kasancewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha, tunda muna magana ne a cikin matsayinta, ita ɗaya daga cikin Ahlul Baiti, wato iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun yi bayani akan matsayinta na cewa ita muhaddatha ce, wato mala'iku suna mata magana, ita ma kuma tana zance da mala'iku.
Na'am.
To har magana ta kawo kan cewa akwai shubha ko kuma magana wacce wasu suka tafi a kanta cewa Umar, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda yake da irin wannan matsayi ɗin. To za mu so cewa shin mu ji da ni da masu kallo cewa shin wannan matsayi ɗin ya tabbata ga shi Umar ko kuma a'a bai tabbata ba?
Na'am, Malam Anas, kamar yadda muka yi ishara a satin da ya gabata, tun da sati 2 da suka gabata, satin da ya wuce, kasantuwar ana dan adam jiki da jini, akwai rashin lafiya, to ban samu damar zuwa ba, muka yi dora inda muka tsaya.
Na'am. Eh, ƙwarai. Aka tsaya, na'am.
Sati 2 da suka gabata mun tsaya a inda muke magana wanda muka kawo ra'ayoyuka na Malamai guda uku zuwa huɗu wanda muka ce za mu tsayu kansu, kuma bakin gwargwado mun tsayu kan ɗin, muna cikin na ƙarshe ɗin, shine Ibn Qayyim. Lokaci ya ƙurace mana muka dakata nan, a inda wannan bawan Allah yake tabbatar da cewa shi Umar yana magana da Allah subhanahu wa yana magana da mala'iku.
Na'am.
Sannan kamar yadda Ibn Taymiyyah ya ishara cewa shi yana ansar wahayi ko kuma yana da wasiɗa da Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da wasiɗan manzon Allah ba.
Shi Umar kenan.
Shi Umar.
Wato yana iya samun irtibaɗi da Allah kai tsaye.
Wato shi yawa bancin tahadithi da yake magana da yake da mala'iku, shi ne mutum wanda baya da yake karɓar saƙon shi daga Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da wasiɗa ko ya biyo ta hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya yi magana. Wannan ya jaza wasu sun ta surutu, akwai ma wanda ya kira ni kaina shaksan da zage-zage da wasu maganganu haka. Abin da ke da ban mamaki shine cewa ni ba ra'ayina nake zuwa ina faɗi ba. Abin da nake gani shine nake karantawa, ba wani abu ba ne daban na karanta.
Ƙwarai kuwa. Wanda kuma ba malaman Shi'a ne suka rubuta ba.
Ba malaman Shi'a ba ne suka rubuta waɗannan, ra'ayi ne na dukansu, wannan ittijahi ne na Banu Umayya dukansu. Wannan abin nan Ibn Hajar al-Asqalani ko kuma shi Ibn Taymiyya ko Ibn Qayyim, dukansu waɗannan littafansu ne, ra'ayinsu ne na tsayu kan wannan hadisin da suke cewa babu mai magana idan sun ce manzon Allah ya ce idan akwai wani mai magana da mala'iku a cikin wannan al'umma tashi ta Umar ne. Na waɗanda suka tsaya muka ce abin da ke da haɗari shine waɗanda suka tsaya suka yi hadisin nan sharhi. Mun zo mun kawo mun tsaya inda wannan bawan Allah yake magana cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi muwafaƙa da Umar, ba Umar ya yi muwafaƙa da Allah subhanahu wata'ala ba. Abin da muka yi nuna mutane shine muke karantawa, kuma ga shi kowa zai iya karantawa. In ma misali in wani abu ne wanda kila na faɗa ko na karanta wani abu, kila wani yana gani ba daidai wani, dama mu ba mu taɓa iddi'ayin cewa mu malamai ba ne. Har kullum muka zo muna cewa mu sunan mu almajirai. To almajiri zai iya samun kuskure ko wani abu. Amma dangane da wannan ibara ɗin da muke karantawa, wanda yake ganin mun karanta ko bisa san ranmu ko mun fassara bisa san ranmu, yana iya kiran mu sai ya mana ƙarin bayani dangane da cewa ba haka ba ne.
Cewa ba haka ba ne ba.
Amma dai gashi a littafi mun karanta kuma a cikin shi muke. Ba zai yiwu mu zanna mu ta faɗin abu da ka ba, ba mu taɓa zuwa nan muka faɗi abu da ka ba. Wannan yana cikin imtiyazin da muke da shi ko muka tsayu kan shi na cewa duk abin da za mu nuna sai muna dalili da hujja.
Ƙwarai.
A wancan satin mun tsaya muna magana a cikin wannan littafi din na shi Ibn Qayyim, wanda Miftahu Daris Sa'ada, wanda muke karantawa. A daidai lokacin da muke karanta wannan muka ce mujalladi na 3, mun tsaya a inda Ibn Qayyim yake magana cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana jiran Umar, saboda Umar yana magana da abu sai ya kasance abin nan, duk abin da yake ƙadar ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wato ya magana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya bi ra'ayin Umar a lokacin da yake a cikin tashri'i, to kuma a cikin abin da yake magana kan kauni, shi ma Allah subhanahu wa ta'ala yana jiran Umar.
Kamar yana bin ra'ayin shi kenan.
Yana bin ra'ayin shi. Ya ƙara zuwa ya tabbatar da wannan a cikin wannan shafi na 1504 a cikin dai wannan mujalladi na 3 ɗin. Yake cewa wa kathiran ma yajri mislu hadha. Gashi wa kathiran ma yajri mislu hadha liman huwa duna Umar, fa kaifa bil muhaddath al mulham alladhi ma qala li shay'in inni la adhunnuhu kadha illa kana kama qala wa kana yaqulu shay'a wa yushiru bihi fayanzilu al-qur'anu bi muwafaqatihi. Abinda suke magana kenan.
Kuma abin da muka karanta kenan. Ibn Qayyim yake cewa idan wato waɗannan abubuwan sun faru da yawa daga cikin mutane, waɗannan mutanen wannan ma ba Umar ba ne. To idan ko sun faru ga mutane waɗanda ba Umar ba ne,
Kuma ba su kai shi daraja ba.
kuma ba su kai shi daraja ba, to ta yaya zai kasance Umar da yake muhaddathi ne na wannan al'umma, wanda yake ma ƙala li shay'in inni la'adhunnuhu kaza illa kana kama ƙala. Shi zai yi zato, zato fa yake ma, zato zai zanna ya yi. Idan ya yi wannan zaton, to zai kasance kamar yadda ya zata.
kamar yadda ya zata ɗin.
Kai ba ma yadda zai kasance ɗin ba, wa kana yaqulu shay'a wa yushiru bihi fa yanzulu alqur'anu bi muwafaqatihi. Bancin yayi zato, kai zai kasance ma yayi nuni ga wani abu, sai kawai alqur'ani ya sauko. Alqur'ani zai sauko da muwafaqa zuwa ga Umar, magana Umar.
Abin da ya nuni ɗin.
To wane ne rabbul alamin ɗin? Shine rabbul alamin ɗin.
Da shi yake yankewa tukunna sai Ƙur'ani ya sauko.
Shi yake yankewa. Sannan shi Allah subhanahu wataala ya zama kamar shi ma dan aike ne, saboda Umar zai yi zato kamar yadda suke cewa Allah subhanahu wataala ya sauko da alqur'ani ya muwafaka da Umar. Wannan ɗori ne daga cikin abin da ba mu faɗi ba a satin da ya gabata, daga cikin waɗannan maganganu da muka ce masu nauyi, wanda maganganu ne waɗanda suke tasar da mutane daga tauhidi na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Ina tauhidi yake cikin wannan magana?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Yayin da mutum ya yi imani da wannan magana na cewa Umar, Allah subhanahu wa ta'ala yana jiran shi ya yi zato, kuma idan ya yi zaton nan sannan zai zo kawai sai ƙur'ani, sai Allah ya saukar da alƙur'ani, ya saukar da aya daidai da wannan zato ɗin.
Ya sauko. Daidai da wannan zato ɗin.
Kamar yadda a baya muka karanta a satin da ya wuce din, ya nuna cewa ya karantar da manzon Allah alƙur'ani. Tunda manzon Allah ya zo ya jagoranci sallah ta zana'ida, ya jagoranci Abdullahi bin Salul, ya zo ture shi, ya jari gashi, ya ce me ya za a kai ma wannan sallah alhali shine shugaban munafikai, bancin Allah subhanahu wata'ala ya ce kar kai ma munafikai sallah. Waɗannan su ne daga cikin maganganu waɗanda muka ce in ma damar akwai waɗannan khurafa ɗin a cikin littafin musulmi, ba yadda za a addinin musulunci ya zanna lafiya. Sannan kuma waɗannan maganganun da muke yi, Malam Anas kai shaida ne, mutum ne marubuci na littafin Ishiriniya muke da shi ko?
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Mutumin nan ya fito ya yabi manzan Allah iyakai iyaka fahimta shi da manzan Allah. Amma me suke cewa mai Ishiriniya? Ka ce ya zaƙe, ya wuce gona da iri,
Ya wuce gona da iri, ya kai ma'aiki matsayin da bai kai ba.
ya kai ma'aiki matsayin da bai kai ba. Amma ga wani an maida shi Allah. Saboda mi? Ubangijin da muke bauta mawa yana jiran wannan bawan Allah ya yi zato, sannan Allah subhanahu wata'ala ya sabkar da wahayi. Kaga kenan yanzu idan muka zo muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah subhanahu wata'ala, da za mu zo mu ce manzon Allah, Allah na jiran shi sai ya yi zato, sannan zaka ji ana cewa guluwi,
Ƙwarai kuwa. An zama gulatu ba?
zaka ji ana cewa gullat, zaka ji ana cewa kaza, wayyo Allah shirka, wayyo Allah kaza, wayyo Allah kaza. Amma a lokacin da waɗannan littafan
Yanzu da a ce wannan akan Imam Ali ta wannan hadisin aka.
da a ce wannan ai ba ma Imam Ali ba, manzan Allah ma shi oga kwata-kwata din na dukkan halitta Allah subhanahu wataala, da shi za mu ɗora mu wannan kalaman mu ce Allah subhanahu wataala yana jiran shi, ko kuma abin yayi zato Allah subhanahu wataala ya zartas, ko a zaton manzan Allah addini ke tabbata, ko wane ne, hatta a ƙadar ƙada da ƙadar na Allah subhanahu wataala a daga hannun manzan Allah ne sannan Allah zai zartas.
Ya yi tunani ko ya yi zaton abu.
Wallahi waɗannan mutanen za su iya yanka mutane
Ƙwarai kuwa akan wannan ba, saboda ma'aiki ne.
akan waɗannan magana saboda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Amma lokacin da aka zo aka nuna wani mutum, kai ka ji wannan shiru kake ji, ana karantawa ba karantawa ba.
A ina kuma ana karantawa ai ba a karanta, ana gani.
Idan wani bai iya sani ba, wani ya sani. Ai ba zai yiwu a ce kowa bai sani ba daga cikin duniyar wahabiyanci.
A ina.
Ga sanar rubuce suke, Ibn Qayyim ne ya rubuta. To ya za ka yi da su waɗannan mutane, Malam Anas? Wannan daga cikin abin da ya shafi matsayi na tahadifi da muka yi magana da shi a cikin satin da ya wuce da kuma ƙarashen shi, Malam Anas.
Na'am, to da kyau, Allah saka da alkhairi da wannan amsa mai daɗi kuma mai fa'idantarwa.
Amin. Na'am.
Dangane da ita Sayyida Maryam, tunda dama maudu'in yana tafiya ne dan tsakanin ita Sayyida da kuma Sayyida Maryam da kuma muƙayasa da dalilai da kuke kawowa.
Na'am. Haka.
Ita Sayyida Maryam salamullahi alaiha, bayan wannan muƙami da take da shi ita ma na ita kasancewar ta muhaddasa, wato tana magana da mala'iku, suna magana da ita, to akwai wani mukami ɗin da kuma wani matsayi ɗin wanda za ku iya kawo mana nata bayan wannan, kafin kuma mu je ga zuwa ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na'am. Haka. Na'am. Na'am, Malam Anas, Sayyida Maryam tana da matsayika wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace ta a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Banda kiranta muhaddatha da yi, akwai matsayi wanda ya fi wannan matsayi na kasancewar ta muhaddatha.
Na'am.
Wato shine matsayin ta kasance siddiƙa.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala bancin muhaddatha da ya kira ta, kuma an ambace ta da ita siddiƙa ce a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Kamar yadda muke magana cewa dukkan matsayi da karama da ya tabbata wurin Sayyida Maryam salamullahi alaiha dole ya tabbata ga Zahra ya linka.
Ƙwarai kuwa.
Saboda Zahra ita ce shugaban Maryam salamullahi alaiha. Wannan daga cikin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Ma'ida, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana akan Maryam ɗin, yake bata wannan matsayi da kima da daraja da karama da ɗaukaka wadda ya ma wannan baiwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Matsayi, na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Ma'ida aya ta 75 inda yake cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqatun, wa ummuhu siddiqatun. Malam Anas, dangane da wannan magana ta siddiƙanci na Maryam salamullahi alaiha, wanda matsayi ne wannan wanda na ce Allah subhanahu wa ta'ala ya bata, wanda dole a tsaya a yi nazari kan wannan siddiƙancin a nazariya ta Alƙur'ani. Idan aka kira mutum da siddiƙi, wani irin matsayi ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala? Amma kafin mu tafi akan wannan matsayi ɗin na bayani kan wannan siddiƙanci ɗin, akwai tambayoyi guda uku wanda zan so ɗaya bayan ɗaya in karɓa su daga cikin wannan abu na ɗin. Tambaya ta farko shine cewa, wato menene muradi ko abin nufi idan Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma a Alƙur'ani idan aka kira mutum da siddiƙi, ko kuma wannan matsayi na siddiƙanci a cikin Alƙur'ani wani irin muƙami ne? Na farko ko? Na biyu kuma, kasantuwar matsayin Alƙur'ani, wato matsayin nan na siddiƙanci, wannan matsayin da Alƙur'ani ya yi magana, a wani irin maratib ko mataki wannan siddiƙin yake daga cikin matakai ko matsayi na bayan Allah da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata? Bayan tabbatuwa wannan, shin na uku cewa ita sayyida, shin wannan matsayin ya tabbata ga Sayyida Zahara ko babu? Ba mu da wani dalili wanda yake tabbatar da cewa Sayyida Zahara salamullahi alaiha ita wace ce, wato ta taka wannan matsayi na siddiƙanci, ko ita ba siddiƙiya ba ce?
Tambaya guda uku kenan.
Waɗannan tambayoyi guda uku, idan Allah ya ba mu lafiya, za mu tsayu tsayuwa sosai a kansu a cikin Alƙur'ani da tafsirai Domin bayani kan mu gane wannan ma'ana ta wannan siddiƙanci, Malam Anas.
Na'am. Da kyau.
Ba tare da jan lokaci ba, a cikin tafsiri na Ruhul Ma'ani, wanda mun saba zuwa da shi, fi tafsirul Qur'an al-Azim wa Sab'il Mathani na Allama Alusi, a cikin mujalladi na 5, wannan bawan Allah a cikin shafi na 102 yake cewa ya yi maganganu kan ma'ana na wannan idan aka kira mutum da siddiƙi. A nan yake cewa a cikin wannan juzi'i din, yake cewa a juzi'i na 5, yake cewa wa qad zakara ashabuna ar-rasmiyun anna siddiqa sigatun mubalagatun kasikir. Wannan yana magana cewa wato wannan rasmiyun ɗin da ya magana, duk da yake ba sharhi zan yi kanta ba, amma abin da yake nufi da yake cewa daga cikin ashabina rasmiyun, abin da yake nufi shine cewa wato ilimi mun sani ya kasu zuwa gida biyu, wato da ilmun rasmi da ilmun ladunni. Wannan ilmun rasmi din shine suke kira da ilmul husuli da kuma ilmul fikri. Sannan kuma wannan ilimin da suke cewa ilmun ladunni shine ake kira da ilmun zauƙi. Wannan kawai dan dai ƙarin bayani ne daga cikin abin nan yawa da cikin rasmiyun ɗin nan da ya yi magana. Yake cewa wato daga cikin waɗannan, kuma wannan rasmiyun ɗin yana nufin magana ilimi ne, wannan ya tafi kan waɗannan husuli ɗin na ilmul husul. Yake cewa ita kalma ta siddiƙanci kalma ce wadda take siga ce mubalaga, ga ɗaliban nahawu sun sani, kama a ce ka sikir ko wato idan aka yi magana aka ce mubalaga, wato kamar wannan sikir ɗin da aka, wato mai yawan maye ko yawan maye ko. Yake cewa bi ma'ana almutaqaddimi fi tasdiqi في التصديق البالغ في الصدق والإخلاص في الأقوال والأفعال.
Na'am.
Abin da yake magana, yake cewa to duk wanda wannan kalmar ta tasdiki, shi wannan idan aka kira mutum siddiqi, to abin da ake ita wannan kalmar abin da take nufi shine mutumin da yake tun asali ya taka wani matsayi, ya ko ya kai ga wani matsayi zuwa mi na gaskantawa, wato na gaskiya da kasanto shi siddiƙi. A ina? A cikin magana shi zai kasance siddiƙi ne, a cikin ikhlasin shi zai kasance siddiƙi ne, a cikin ayyuka. Wala Anas, ka riƙe wannan magana saboda tana dalilin kawo.
Na'am na'am.
Ayyukan shi, wato ikhlasi, a cikin ikhlasin shi da sadaka aikin shi, a cikin ayyukan shi da sadaka aikin shi, maganganun shi ma akwai tasdiki a ciki. Wato duka waɗannan mutum ya taka wani mataki wanda duka sulukin shi, usulubin shi, taharrukat ɗin shi baki ɗaya Gaskiya ce.
gaskiya ce. Da kuma gaskatawa.
Da gaskatawa. To idan mutum ya taka wannan matsayin, to shi ne zai kai wannan ta'arifi na cikin nami dangane da Ruhul Ma'ani yadda Alama Alusi ya kawo.
Ruhul Ma'ani. Na'am, to insha Allah gafarta malam, kafin ku ci gaba da wani littafi din zamu dan je sai ku dan huta kaɗan, kuma su ma masu kallon mu su dan huta, sai mu zo mu ci gaba. Wasu masu kallon mu, ku kasance da mu bayan wannan dan hutawa da zamu yi yar kaɗan, za mu je mu dawo domin ci gaba insha Allah.
جعفر.